Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. A yayin da ake ci gaba da gwabza zazzafan rikici a duniyar Wahabiyawa, musamman tsakanin Dr. Idris Dutsen Tanshi da ƙungiyar Izala Jos, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya nuna cewa jahilai ne, 'yan ƙauye ne da sauran maganganu da ya yi da saboda kuma suna bin mazhaba da sauransu. Zuwa yanzu wani malami daga cikin malaman Izala ya fito ya ragargaje Dr. Idris Dutsen Tanshi a game da ƙoƙarin rushe mazhaba da yake yi da kuma sauran abubuwan da ya ƙalubalance su malaman ƙungiyar Izala Jos. In Allah ya yarda, yanzu a wannan tasha tamu ta Tazkiya TV za a ji irin hujjojin da shi wannan malami ya bayar na maganar mazhaba da shi Dr. Idris Dutsen Tanshi yake ƙoƙarin rushewa da sauran abubuwa kuma da ya zayyano. A yi sauraro lafiya.
Jihar Lagos, Ustaz Alhatu Abubakar Hakimi, na ji shi yana bayani jiya, wanda abin da ni ji ya alaƙanta 'yan Izala ta Jos cewa 'yan biɗa ne, ya alaƙanta su da biɗa, wanda har ma shi Malam Talha kamar yadda yake faɗi ya ce takardar da ya aika mai goron gayyata za su yi maƙabala, za su yi zama da shi, to ya amsa wannan takarda kuma ya faɗa cewa wai zai yi maƙabala da 'yan gargajiyar Izala. Ya faɗi waɗansu abubuwa waɗanda ya ce bida'a ce wadda suke yi, wanda ba zan gushe ba sai na tabbatar da abin nan ba bida'a ne ba. Na farko bari mu ɗauki mazhaba. Ya ce suna bin mazhaba ta Malikiya, kuma biyan mazhaba bida'a ce. Wanda bari in kawo muku malamai gagga na tafsiri da na hadithi waɗanda suka gabata, akwai waɗanda sun kai shekara 1200 da mutuwa, waɗanda suna da mazhabin da suke bi. Bari in fara da malaman tafsiri na Malikiya, wanda akwai Alhafiz Al'imam Ibn Arabi, abinda a sunan shi Muhammad bin Abdullahi bin Arabi, wannan an haife shi hijira tana da shekara 468, wanda kaga wato kusan shekara 1000 kenan da suka wuce. Malamin tafsiri ne kuma malamin hadithi ne, muhaddithin kuma alhafizu. Wa ake ce mahafizu a wurin malaman hadithi? In ka ji an ce mutum hafizun ne, to shine wanda ya hardace hadithi 100,000. Hadithi 100,000 ya hardace su da kanshi, kuma ya san halayen waɗanda suka ruwaito hadithin, ya kamata a karɓi hadithi hannunsu ko bai kamata ba. Wannan malamin shi ake ce mahabis Hafiz. Man ahata ilmuhu bi 100,000 hadithin wa ahata bi ahwali ruwatihi jarhan wa ta'dila wa tariha walau bi adad turuqi. Wato shine wanda iliminsa ya kewaye hadisi 100,000, zai iya wato illanta wanda ya ruwaito hadisi, ya ce yana da wata illa, kuma abin ya tabbata hadisin ya zama mai rauni, ko kuma ya ce a'a, marowacin wannan hadisi adali ne, saboda haka ya kamata a karɓi hadisi a wurin shi. To Ibnu Arabi ya samu wannan matsayi, kuma ya yi littafin tafsiri wanda ake ce ma Tafsiru Ibnu al-Arabi. Malamin Malikiya ne, Malikiya yake bi. Rasuwa ta yau an yi kusa kai shekara wato ainihin 1000. Sai malami na biyu, al-Imam Ibn Utayya, abinda a sunan shi Abdul Haqqi bin Ghalibi bin Abdul Maliki bin Utayya, wanda shi ma ya yi tafsiri, malamin Malikiya ne. Sannan akwai al-Imam Qurtubi, Wanda shi kuma abinda a sunan shi Muhammad bin Ahmad bin Abi Bakar bin Farhan al-Ansari al-Qurazi al-Maliki, wanda shi ma yana daga cikin waɗanda an magabata, wanda littafin Qurtubi, tafsirin Qurtubi, tafsiri ne wanda duniyar musulunci ta gan shi kuma ta yarda da sahihancin shi. Ana ce mai wannan littafi na tafsirin Qurtubi littafi ne wanda ya haɗa hadithai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma galibi yana cikin at-tafsir bil ma'thur, ma'ana mutum ya fassara aya da hadisi ko da maganar magabata irin sahabbai ko kuma tabi'ai. To littafin Qurtubi na tafsiri ya ƙunshi wayannan abubuwa. To kun ga wa'anga malamai duka da na ambata guda uku suna biyan mazhaba ta Imam Malik ibn Anas. Sai kuma waɗanda suke biyan mazhaba ta Imam Shafi'i. Cikinsu akwai Ibn Kathir, wanda Ibn Kathir sanannen malami ne. Har ma ana cewa babu littafin tafsiri wanda ya fi samun karɓuwa ga mutanen duniya kamar littafin Ibn Kathir. To shi ko Ibn Kathir yana biyan mazhabi na Imam Shafi. Sai kuma wato Ibn Jarir at-Tabari, Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, wanda shi kuma yayi tafsiri, ya sa tafsirin suna Tafsirut Tabari, wanda shi ma yana biyan mazhabi na Imam Shafi'i. Sai kuma ainihin wato Abu Muhammad Al-Husainu ibn Mas'ud ibn Farra al-Baghawi, ana ce mai Tafsirul Bagawi, ya tafsiri wanda ake ce ma Tafsirul Bagawi, kuma ana kiran shi Imam al-Baghawi, wanda Ibn Taymiyyah ma ya ce babu tafsirin da ya hi dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamar tafsirin Imam al-Baghawi. Fadar Ibn Taymiyyah kenan, wanda shi ma Imam al-Baghawi yana biyan mazhabi na Imam Shafi. Wannan abin da ya shahi malaman tafsiri kenan. Akwai Jarullahi Zamakhshari, wanda littafin al-Kashshaf shi ma tafsiri ne, shi kuma yana biyan mazhaba ta Abu Hanifa. Akwai waɗansu malamai da yawa waɗanda sun yi rubuce-rubuce a tafsiri, waɗanda su kuma suna biyan mazhabi na Imamu Ahmad ibn Hanbali. Wato a taƙaice dai harkan mazhaba ta samu asali ne tun daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tun lokacin sahabbai sai ka ji an ce wannan shine mazhabin Aisha, ma'ana shine fahimtar ta dangane da wannan aya ko wannan hadisi. Sai kuma a samu waɗansu rukunin mutane da yawa waɗanda suke biyarta akan wannan ra'ayi. Ka ji an ce wannan mazhaba ce ta Abdullahi dan Mas'udu, yana da mutane waɗanda suke biye shi akan wannan mazhabi. Wannan mazhaba ce ta Abdullahi dan Umar, shi ma yana da dubun dubatar mutane waɗanda suke bin shi akan wannan ra'ayi. Kaga dukkaninsu ai babu shakka sun ɗosano haske na hadithan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma hadithai, kuma su sun sani suna da mabiya waɗanda suke bin mazhabinsu, kuma suna rayuwa tare da su a lokaci guda. Saboda haka watakila motsuwa ta tasa ya ce biyan mazhaba bid'a ce, don abin bai yi kama da harka ta ilimi ba. Don idan dai mutum ya yi karatu ba Jami'atul Islamiyya ta Madina ba, ko tun dodo ya ta yi karatu, bai kamata a ce ya ce duk wanda ka biya mazhaba dan bid'a ne ba. Don ban san yadda za a yi mutum ya ce Ibnu Jarir at-Tabari dan bid'a ne ba, ban san yadda za a yi ce Ibnu Kathir da Imam al-Baghawi ya ce musu yan bid'a ba, kuma duk suna biyan mazhabi. Ko waɗancan malamai irin su Ibnu al-Arabi da na ambata, da irin su Ibnu Utayya, da kuma wato sauran malamai waɗanda suka yi rubuce-rubuce na tafsiri, duk galibinsu suna da mazhabi, har da malaman hadisi. Yanzu misali shi Ibn al-Arabi ai malamin hadisi ne. Sannan kuma irin Qadi Iyad mai littafin Ashifa, shi ma malamin hadisi ne, dan ya sharhin littafin Muslim, kuma a ciki yana bayanai matsayin hadisai. Sannan irin su Ibn Mubarak, dukkaninsu malamai ne waɗanda an masana hadisi. Irin su Imamul Baihaqi, wanda adda babban littafi da ake ce ma Sunan Kubra, shi kuma yana biyan mazhabi na Imam Shafi.
Akwai Ibn Salahi wanda littafin Muqaddima, shi ma yana biyan mazhabi na Imam Shafi'i. Kai, a takaicen takaitawa, malaman da ba su biyan mazhaba cikin malaman hadithi da tafsiri yan kaɗan nan. Kuma rashin biyan mazhabinsu ba kuskure ba ne, saboda sun kai matsayi na su yi ijtihadi, su kalli aya, su kalli hadithi, su fitar da hukunci. Ba dole sai sun bi na gaba gare su ba, saboda suna da isasshen ilimi. Bari in ba ku misali da Imam Bukhari. Ai da yana biyan mazhabi na Shafi'i, amma da ya tumbatsa sai ya dawo yana cin gashin kanshi, Imam Bukhari. Saboda na gani a cikin Annukatu, wanda shi kuma bayani ne akan littafin Muqaddima ta Ibn Salahi, shi Imam Bukhari ya faɗa da kanshi, ya ce ya hardace hadisai 100,000 waɗanda ingantattu, ya ce kuma ya hardace hadisai 200,000 waɗanda ba su inganta ba. Imam Bukhari, kaga hadisai nawa kenan? Hadisai 300,000. To shi wancan na Bauchi ko hadisi 50 bai haddace ba, hadisi 50 bai haddace su ba. Na tabbatar idan an ce a tsare shi a wani wuri a yi mai tambaya hadisai guda 50 ɗaya bayan ɗaya, isnadinsu da mataninsu da matsayin waɗanda suka rawaito wannan hadisai, wallahi ba zai iya ba.
Yadda ɗaya daga cikin wasu malaman Izala ya barje Dr. Idris Dutsen Tanshi da ruwan hujjoji kenan, musamman akan ƙoƙarin rushe mazhaba da yake ƙoƙarin yi, tare da wasu kalamai, wasu bayanai da ya kawo na hujjoji ga Dr. Idris Dutsen Tanshi. Duniyar Wahabiyawa ce tana ci gaba da yamutsa hazo, musamman abubuwan nan da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya ɗauko a kan ƙungiyar Izala Jos, da kuma ƙoƙarinsa na ganin sai ya rushe mazhabobin Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbali da sauran malaman mazhabobi, inda Dr. Idris Dutsen Tanshi yake nuna duk wannan biɗa ne, ba haka Annabi ya koyar ba. Allah ya kyauta. A ci gaba da kasancewa a tashar nan ta Tazkiya TV don kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa da kuma kawo muku karatuttukan malamai daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullah.